Ya aka yi yau ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakiyar Madina, a cikin tsakiyar masallacin kuma ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Kun fi sahabbai ilimi ne da suka ɗauki Annabi suka saka shi a tsakiyar masallacin? Kun fi sahabbai tsoron Allah ne? Kun fi sahabbai sanin waɗannan hadisan ne? Yaya aka yi da Annabi ya mutu suka saka shi a cikin masallacin shi? To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, ba haka tarihin yake. Shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana haɗe da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, katanga ce kawai ta raba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kwanta rashin lafiya, kullum sai yana cewa: "Aina ana, aina ana gad, gobe ina nake ne?" Sai matan nan sai suka haɗu, sai suka fahimci har yanzu ya ƙosa ne ya isa ɗakin Aisha. Allahu akbar. Da yake mata ne masu kaifin basira, ba dumbaye ba, masu ƙwaƙwalwar majina, sai suka tsaya suka ga to tun da dai har sun fahimci ya fi sha'awar ya kai ga ɗakin Aisha, a haɗu mana a kai shi ɗakin Aishan ya zauna ya yi jiya. Yaushe yau ana kwasar shi a kai ɗakin wance, gobe a kai gidan wance, gata a kai gidan wance. Shi kuma kullum yana cewa gobe ina nake ne, jibi ina nake ne, ya ƙosa ya kai ɗakin Aisha. Sai suka ce a tattaru a kai shi can, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai suka haɗu suka zo suka ce: "Ya manzan Allah, mun yanke shawarar cewa za a kai ka ɗakin Aisha." Manzan Allah ya yi farin ciki da wannan abu. Haka ake son mace ta zama fatina, ta zama mai basira, ta rinka risko abu ba sai an buɗe baki an ce mata ba. Saboda haka da suka kai shi, yana nan yana jiya a ɗakin As-Sayyida Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Lokacin da ainihin ya rasu, sahabbai suka koma cikin masallaci, suka koma suna tattaunawa ina za a rufe shi. Wasu suka ce a koma da gawar shi Makka, can ne garinsu. Wasu suka ce a'a, a kai shi ga makabarta nan tsallaken gidan shi nan ya kafa a Madina, a rufe shi. Sai Abubakar ya ce: "To ni da Annabi ya gaya min cewa su annabawa duk inda Allah ya ɗauki ransu to a nan yake so a rufe su." Allahu akbar. Kaji Allah yana so a rufe manzan Allah a ɗakin As-Sayyida Aisha uwar muminai, don haka Allah ya ɗauki ran shi a nan. Yasa a bisa bakinta mawaƙinta yake cewa: "Qubidan nabiyyu wa mata baina tara'ibi, fa hasbi bi hadha mafkharan wa kafaniya, wal baitu baiti wal makanu makani." Tace an ɗauki ran Annabi yana tallafe. Allahu akbar. Annabi yana tallafa a hannunta haka. A lokacin ya shiga cikin gargara, baki ya ɗinke ba magana. Sai ɗan uwanta ya shigo da aswaki, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yana sha'awa. Sai ta fahimci yana sha'awar aswakin, sai ta karɓa, sai ta gutsura, sai ta tauna, da ya laushi sai ta sanya mishi a baki. Ya yi aswaki ya goge bakin shi. Kaga ita ma Aisha fatina ce. Rashin lafiya ya kai rashin lafiya, ba zai iya magana ba, amma da aka shigo da aswaki, da ta ga ya kwallara ido yana kallo, sai ta fahimci yana so, amma ba zai iya magana ba. Sai ta karɓa, sai ta gutsura, ta tauna, sai da ya laushi sai ta sa mai a baki. Yana gama aswaki sai ta ji yana cewa: "Ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Allah na zaɓi in taho gurinka, Allah na zaɓi in taho gurinka." Shikenan, daga nan sai ya cika, sallallahu alaihi wa sallam. Aka zo aka kwantar da shi akan gadon, aka jawo saubu hibra, wani bargo haka saƙaƙƙe, aka lulluɓe shi. Shine bayan duk da aka gama wannan shawara cewa za a rufe shi, sai aka zo aka ɗage shi, aka cire gadon, aka haƙa kabari a nan tsakiyar ɗakin aka rufe shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun daga sadda aka rufe shi a wannan ɗaki, sai As-Sayyida Aisha sai ta samu wani ɗaki a cikin gidan, sai aka rufe wannan ɗaki. In kaga an buɗe sun zo ziyarar shi ne su yi mishi ainihin sallama da salati. Saboda haka kaga kenan a ina aka rufe shi? A cikin gidan shi, a ɗakin matar shi, ba a cikin masallaci ba. To da tafiya ta tafiya, ana nan Abubakar ne Siddiq ya kwanta ya rasu, sai aka zo aka rufe shi Daga ɓangaren ƙafafuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma yamma da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su malamai Hausawa suka ce wai dalilin da yasa Bahaushe ke kiran Abubakar Garba kenan, ai kubida Abubakrin garban Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ai an rufe Abubakar ne yamma da ainihin Annabi, shi yasa sai a ce wa Abubakar Garba. Wannan